الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu cikin irin wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 2 ga watan April, watan huɗu kenan a miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Muna cikin wannan sura, Suratul Hashri, wacce take karantar da mu al'amura daban-daban, musamman dai tana wa'azantar da dukkanin musulmi ya daɗa sallama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tana magana akan sharrin munafukai da ƙarshen su, da kuma magana sharrin Yahudawa makiya manzan Allah. To kullum abin da Alkur'ani yake nunawa, idan bawa ya kalli abin da aka bi aka samu alhairi, to ya daɗa zage dantse da himma cikin aikatawa. Idan ya karanci abin da yake sakamakonsa sharri, to abin da ake nufi da bawa ya nisanci wannan sharri. Mun ji yadda Yahudawa da munafukai suka yi tugu lamarin manzo Allah, kuma abin bai game musu da alhairi ba. Cikin ayoyi daban-daban, tun daga aya ta 11 inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, kaga waɗanda suka yi munafunci suna gaya wa ‘yan uwansu waɗanda suka zama kafirai daga cikin Ahlul Kitabi, wato yanda su munafukai suke gayawa Banin Nadir ɗin nan cewa idan har an fidda ku daga garinku, mu ma za mu fita tare da ku, kuma ba za mu biye wa wani ba akan lamarinku. Wa'ana suna nufin suna ziga ainihin waɗannan Yahudawa akan kada su fita. To wannan ayoyin da sai gabata kenan, cewa kuma idan an yaƙe su za su fito su taimake su. Allah ya ce yana sane da cewa waɗannan munafukai ƙarya suke yi. Ko da ku an fitar da Yahudawan daga garinsu, ba za su fita tare da su ba, kuma ko da an yaƙi waɗannan Yahudawa ba za su taimake su ba, kuma ko da sun taimake su suka ga yaƙoƙi ya yi nisa, za su gudu su bar su. Kuma duk abin da aka faɗa haka abin ya zama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mu'minai cewa ku ɗin nan kun fi tsananin abin tsoro a cikin zukatan waɗannan munafukai da su Yahudawa ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce domin su waɗannan munafukai mutane ne wanda ba su da fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba cikin faɗa irin waɗannan da ya ayoyi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ku yi tsammanin kansu a haɗe yake, amma kansu a rarrabe yake. Allah ya ambaci waɗannan Yahudawa. To aya da mu kwana a jiya dai, Allah yana buga misalin su waɗannan munafukai, ya ce kamar misalin waɗanda suke a kurkusa ne waɗanda suka hallaka, su ne wato Bani Ƙuraiza, ko kuma su ainihin wato kafirai na Makka mushrikai waɗanda suka wato ɗebi sakamakonsu a filin Badar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shabbaha munafukai cewa kaman shaiɗan ne wanda yake cewa da mutum kafirce, kamar salin shaiɗani iz qala lil insani kufur, kamar misalin shaiɗan ne da yake gaya wa mutum cewa kafirce. Idan kuma mutum ɗin ya kafirce ya hallaka, to sai ya ce, wato ni na kuɓuta daga lamarinka, ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. To wannan aya a hakikanin magana ta tana magana akan shaidan ɗin na hakika, amma akwai kissa wacce wato muka fara taɓa ta ajiye cewa wannan wani bawan Allah ne daga cikin wato Bani Isra'ila wanda ake kiransa Birsis Arrahib, mai ibada. To yana cikin ibada kuma ya shahara cikin wannan ibada, kuma wato yana da amsa, wato yana da wato kaman abin amsawa addu'a ne, bawa ne wanda yake abin amsawa addu'a. Shehul Islam ya kawo wannan dai a nan a taƙaice, ce hazihi nazalat fi Birsisan, sunansa Birsis, shi mai ibada ne daga cikin masu ibada ta Bani Isra'ila. Ya je sauma'arsa, kamar ɗakin ibadarsa, yana yin ibada. To amma ya zama duk abin da yake roƙa Ana ba shi amsawar addu'a, ma'ana da ya yi addu'a sai Allah ya karɓa. To akwai wani sarki a wannan zamani, kuma wannan sarkin yana da wata ‘ya, kyakkyawar ‘ya, kamar yadda mun ɗan taɓa wannan kaɗan a jiya. Yawwa, wannan ‘ya ta wannan sarki kyakkyawa ce, sai aka jarrabe ta da cutar wato farfaɗiya. To sai wannan sarki ya ji labarin wannan mai ibada cewa addu'arsa a bar karɓa ce, sai ya aiko wannan yarinya zuwa ga wannan mai ibada don ya mata addu'a, don ya roƙi Allah, Allah ya ba ta lafiya. To ita wannan baiwar Allah, ‘yar sarki, yana daga cikin cutarta duk lokacin da farfaɗiya ta kama ta, takan yi tsirara daga jikin tufafinta, kuma mace ce kyakkyawa kamar yadda karatu ya gabata. Saboda haka tana gaban wannan mai ibada, sai wannan cuta ta zo mata, sai ya zamana ta yi tsirara. To kuma sai shaiɗan ya riyawa shi wannan rahibi mai ibada, sai ya afka mata, ma'ana ya lalata da ita. Da ya lalata da ita sai ta ɗau ciki. To yayin da ta ɗau ciki, sai shaiɗan ya zo masa a siffa ta mutum, yake cewa da shi, kai Allah gafarta malam, ai misalinka bata kamata a ce a ji labari a yanda kake da shuhura wajen ibada. Wannan ce shuhura, wato sunan mutum ya cika duniya ta wani abu. To shi gashi sunansa ya cika duniya ta alhairi, shi bawan Allah ne. To shaiɗan ɗin sai yake gaya masa, bata kamata a ce kaman kai yanda sunanka ya cika duniya yanzu a ji irin wannan cewa har mace ta ɗau ciki da kai ba, kuma ba matarka ba. Shaiɗan yake gaya masa, shaiɗan a siffar mutum ya zo masa, ya cewa da wannan abin kunya ya bayyana gare ka, ai gara ma ka mutu, domin in ka mutu asirinka bai tonu ba. Amma dai a yanda kake ɗin nan, a ce wannan babban munin labari, mummunan labari ya bayyana daga gare ka, to ai wannan babban abin kunya ne. Wannan kamar yadda mutane da dama sukan ɗauki irin wannan zamani sun yi abin kunya su ce ai su gara a rufe asiri da kunyar duniya gara ta lahira. To irin wannan abin shi wannan shaidan ya zayyana wannan bawan Allah. Saboda haka yake gaya masa shi abin da yake shawara ga wannan mai ibada, yake so aka kashe ta kawai. Abin da ya fi kamata a kashe ta tun kafin mutane su sani, domin ta riga ta ɗau ciki. Kawai idan ka kashe ta ma sai ka yi istighfari, yayi ba wani abu. Wannan shawarar shaidan ce, cewa in ka kashe ta kawai daga baya sai ka zo ka istighfari. Ina misalin irin wannan a lokacin yanzu? Ai da yawa akwai waɗanda suke neman dukiya ta hanyar haram, idan su ya rufe, wasu su zama matsafa su hallaka mutane, wasu su ɗebi kuɗin al'umma ba nasu ba ne. Daga ƙarshe sai su zo sai shaiɗan ya riya musu. Ko da shaiɗan ba fitowa fili ba, amma zuciyarsu shaiɗaniya ita take riya wa mutanenmu na yanzu. Idan sun ɗebi dukiyoyin mutane ko sun zama matsafa, ga mutum ya tara kuɗi an rasa daga inda yake, wataƙila matsafi ne, irin masu secret society nan. Kama sai ga sun fi kowa iya kyauta, sun fi kowa iya gina masallaci ko wani abu makamancin wannan. Ma'ana abin da zuciyarta take riya musu, za su yi wa Allah wayo ne. Sun tara dukiya amma sai su ya zamana sun zo suna aikin alhairi, suna ganin kamar sun gama sasantawa da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To wannan abin da yasa je mun riga mun zuƙo wannan kissa, mun karanta ta kuma an fahimce ta, amma muna so mu bi abin daki daki ne cikin abin da Shehul Islam ya ba da gudunmawa a kai, kuma mai muƙarana da abin da yake faruwa a zamaninmu. Duk dabarar da mutum zai yi ta cutar al'umma kuma daga baya zai ce zai wa Allah dabara da wannan dukiyar, to Allah fa shine mahalicin dabara, Allah shine mahalicin wayo. To saboda haka irin wannan ce wannan shedan ya gaya wa wannan wato mai ibada cewa kawai ina ganin ka kashe ta, ba ga istighfari nan ba, to wai ba da garantin in an yi istighfar bayan an saba Allah zai yafe masa? Shi sa ya masa shigo shigo ba zurfi. To wannan mai ibada kawai sai ya kashe wannan baiwar Allah, kuma sai ya binne ta.
A kusa da wannan wato ɗakin ibada nasa sai ya binne ta. Da ya binne ta, bayan wasu 'yan kwanaki, wannan shaidan a cikin siffar mutum sai ya zo gurin wannan sarki, ya ce da shi, ka aika zuwa gurin wancan mai ibada na bayan gari wanda ake ganinsa bawan Allah ne, wai me labarin yarka? Ya labarin yarka? Ka aika masa. Ina fata masu bibiyan mu za su duba firiya da tafsiri, juz'i na 6, juz'i na ƙarshe kenan, shafi na 115. A ciki muke wannan karatun a yanzu, muna kawo shi ne da Hausa. Ya ce ka je ka tambayi magana yarka. Shikenan wannan sarki sai ya turo gurin wannan mai ibada akan lamarin yarsa. Sai wannan mai ibada ya ce, ai yan nan taka shaidanin da yake zuwar mata, wannan aljani wanda yake kayar da ita, yake sa ta farfadiya, ya zo ya kayar da ita kuma ma ya kashe ta, ta mutu. Sai ce farfadiya ce ta kashe ta, sai ta mutu. Saboda haka wannan wanda aka aika gurin wannan bawan Allah sai ya dawo da wannan labarin cewa ai ta mutu. Ah, to wannan sarki ba sai ya gaskata wancan labari ba na shaidan, tunda daman ya ce a ji a tambayi yarsa an kashe ta. Saboda haka shaidan sai ya sake wato sai ya zo gurin wannan sarki zuwa na biyu, ya ce ina mai tabbatar maka ba farfadiya ce ta kashe yarka ba, a dai bincike. Saboda ya riga ya kulla tsiya. Ya ce a dai bincike, ba farfadiya ce ta kashe yarka ba, ba wani abu na farfadiya da ya kashe ta. Shi dai wannan mutum shi ne ya yi mata ciki, in ma baka sani ba gara gaya ma. Wannan mutum da ake ganin bawan Allah ne shi ne ya mata ciki kuma ya kashe ta, amma ba zan ce da kai komai ba, ka tura masu bincike a kai. Kaga ya kulla ya ce ka tura masu bincike, shine wato ka tura masu bincike. Sai ya tura masu bincike, suna bincikawa suka tono ta, da sai ga kabarinta sai suka fito da ita. Suna fito da ita sai suka ga alama cewar wannan ba aljani ne ya kashe ta ba, kisan hannu da hannu aka yi mata, kisan ƙarfi aka yi mata. Sai ga labari kamar yadda yake, kamar yadda shi shedan ɗin ya faɗa, ga ta da ciki kuma an kashe ta. Saboda haka yanzu wannan sarki sai ya tura mayaka, runduna mai girma, suka je suka kamo wannan mai bauta, suka ɗauro shi, suka gicciye shi a jikin itacen dabino wanda za su fille masa kansa. In an ce gicciyewa, kamar a ɗaure mutum, kamar yadda ake harbe a army robbers, ai ana sa su sai an sa duro an cika shi da ƙasa sannan ake harbe irin waɗannan. To wannan wato taslibi kenan, kamar gicciyewa. Saboda haka an gicciye shi a jikin itacen dabino, jira ake kawai a kashe shi bayan wasu 'yan kwanaki. Sai dai shi wannan shaidan sai ya sake bayyana masa da wata siffa kuma, sai ya sake bayyana masa da wata siffa, amma siffa sunan shaidan ɗin wato al'abayar, ba wancan ba. Aka tashakkuli, Allah yana baiwa shaidanu tashakkuli irin wannan, kamar yadda yake baiwa aljanu. Saboda haka sai shaidan ya bayyana gare shi da wani suna daban, sunansa wato farin shaidan, shine ismuhu al-abyad. Saboda haka ya ce da shi, to kai Birsis, wannan bawa mai ibada, gashi ka shiga bala'i. Da waye jefa shi a zahiri? Ba shi jefa shi ba, ya jefa shi ya kuma gashi ya zo ya sake biyo ta wani ɓangare. Sai ce gashi yanzu kashe ka za a yi, ga al'amura da zai kasance, ba abin da zai fitar da kai, kai ɗin nan fa ni na san yadda zan yi, abin da za ka yi kawai kai mun sujada. Kaga kafircewa kenan. Idan kai mun sujada, zan yi duk yadda zan yi in nemi alfarma a gurin wannan sarki ya sake ka, ka tafi inda za ka yi. To kaga ya gaya masa kenan. Sai ya ce idan ka yi haka, ka yi mun sujada, daga baya sai ka tuba zuwa ga Allah, kamar dai karatun da muka faɗa ɗazu. Kada mutum ya dinga yin jara'a akan saɓon Allah, ya dinga tunanin idan ya gama garar masa wai akwai lokacin tuba. To in mutum ya mutu lokacin da kafin ya tuban ba, shine babban tashin hankali yayi. Ba ma shaidan haka ya zayyana masa cewa kawai sai ka tuba, ba wani abu, eh, kai min sujada kawai. Shine sai wa shaidan sujada.
To a nan Maulana Shehul Islami, kafin mu tafi inda aka ciro wannan kissa, Shehul Islam ya ce laifuka huɗu wannan bawan Allah ne. Na farko kaga ya yi zina, kuma ya kashe rai, kuma ya yi ƙarya, kuma ya yi sujjada ga abin da ba Allah ba. Ina yi zina da ya mata ciki, kashe rai fa ya kashe ta, ƙarya fa ai yayi wa babanta ƙarya, ta yi aljanna ya kashe ta bayan shi ya kashe ta. Sannan kuma ƙarshen babbar matsala, ya yi sujjada ga abin da yake ba Allah ba. Shehul Islam ya kawo nan. Saboda haka mai taƙiƙi ya kawo, ya ce wannan kissa ta Brisis Arahib tare da shaidani, wato abin da take nufi cikin faɗin Allah kamar salar shaidani iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Wato shi Imamul Qurtubi a cikin Ahkamul Qur'an da tafsirin Bagawi a cikin tafsirinsa, duka inda suka ciro ta suna danganta ta ga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare su. Idan aka duba cikin Qurtubi da ya kawo a cikin Ahkamul Qur'an, a juz'i na 18 ne ya kawo wannan, juz'i na 18, shafi na 37. Bagawi ko ya kawo shi a cikin tafsiri, juz'i na 4, shafi na 322. Imam Suyuti ya kawo wannan kissa a cikin Durrul Mansur, ko da wasu malaman tafsiri suna ganin kaman bata inganta wato, amma tana da shuhud da yawa, tana da shaidu da yawa wannan kissa, shi sa magabata suke kissanta ta. Babban ibra dai a lura da ɗan adam yakan iya zama na kirki, a ƙarshe ya zama na banza, kamar yadda Shehul Islam zai gaya mana kashe-kashen ɗan adam, wato matakai kala huɗu ne shi ɗan adam. Za mu zo gurin. To daman da shi karanta Alƙur'ani da hadisai da kisoshi ibra ake nunawa, dan idan mutum ya ji abin da yake ba daidai ba, yau kansa kiyamar laili, ya koma kan abin da yake shine daidai. Sannan a cikin wannan taƙiƙi dai, shi Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur, juz'i na 8, shafi na 117, yake cewa wato Abdulrazak ya fitar da shi, da Ibn Rahawiya, da Ahmad a cikin Zuhud, da Abd bin Humayd. Imam Bukhari ma ya fitar da shi a cikin tarihinsa, da Ibn Jarir, da Ibn al-Munzir, da Imam al-Hakim ya inganta. Kaga hanyoyin suna da yawa, da Ibn Murdawiya, da Imam al-Baihaqi da ya kawo shi a cikin Shu'abul Iman daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, cewa wani mutum ne yana yin bauta, sai suka ci gaba da karanto abin da aka karanta, wannan mutumin da yake bauta a bayan gari. Kaga abin ya samu hanyoyi da yawa kenan. Ya kawo, sai ya ci gaba cewa anna rajulan kana yata'abbadu fi sawma'atin, wani bawan Allah ne yake bauta a cikin wato hasumiyarsa. Wa anna mar'atan kana laha ikhwa, wata mace tana da ƴan uwa, ba sarki aka kawo a nan ba, kaga an samu ikhtilafin ruwayat. Tana da wasu ƴan uwa, to wannan mata tana da cuta ta farfadiya. Shine ya ci gaba da kawowa, sai san zuciyar wannan bawan Allah ta ɗauke shi, shedan ya zo masa ya ce ya kashe ta, kamar yadda karatu ya gabata, kuma ya wa shedan ɗin sujjada. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake kamar sallar shedani iz qala lil insani kufur, har zuwa ƙarshe. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya sai ce wato lokacin da ɗan adam ɗin ya kafirce bayan ya yi sujjada ga shaiɗan, falan ma kafara, da ya kafirce ya yi sujjada ga shaiɗan, qala, shikenan, ai buƙatar shaiɗan ɗin ai ta biya. Bayan ya riga ya sa shi a ruwa, ya faɗa ruwa ya halaka, sai ce inni bari'un minka, ai ne yanzu ba ni ba kai. Daman buƙatarsa ta biya kenan. Daman duk wanda yake so ya halaka ka, in ya halaka ka, ai muradinsa ya biya. Mun yi karatu a jiya cewa hatta rikici da ake ci samu da sunan addini da kashe-kashe, tashi hankali da yawa, sharrin Yahudawa ne da kuma sharrin munafukai na cikin musulmai. Idan suka gama aiki da mutum suka hallaka shi, ai ƙyale shi shikenan, ko dai yana rayan su wulaƙanta shi, ba ta shi ake ba, ko kuma shi su kashe shi. Wannan duk sharri ne daga wato shedan da kuma shedanun cikin mutane. To wannan kenan. Lamma sajada qala lahu khalas, inji Shehul Islam, yayin da ya sujada ya kafirce, shikenan, ya ci buƙatar sabiya Tamma amali fika, ni muradi na ya tabbata a cikin ka kawai. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ma tsoron Allah nake. Kaji shedan wai tsoron Allah yake yi. Ba dama ai ita da'awa in ba tabbatar da me yin da'awa, ai ba za a tabbatar da gaske yake ba sai an ga aikinsa. Ai da yawa mutum zai ɗauko abu lalatacce ne mai sharri, sai ya sa wa kansa suna, sunan mutanen kirki, mutanen arziki, ya zaɓo wani suna, amma aikinka shi zai bayyana yaya sunan wannan abu. Yau aikinka ne zai bayyana. Yanzu dan mutum ya fito da siga ta jamala da sunan tafiyarsa mai kyau ce, sai zamana a cikin wannan abun barna yake. To a barnarsa za a yi la'akari da ita, ba sunan abun ba. Na fata fahimci wannan. Yanzu don kaga misali mutum ya ce shi masoyin manzo Allah ne ko mai bin sunan manzo Allah ne, amma aikinsa barna ce zalla, to waccan da'awar ta banza shi. Ai da yawa ana sawa abu suna, kuma wannan sunan ba shi ke fassara wannan abun ba. Na ja buga misali a cikin karatuka irin wannan. Yanzu da Hausa akwai wani abu da ake kiransa kafu zabo. Da Allah, me kafu zabo? Kafu zabo ba magi ne kafu zabo. To tunda an ce ya fi zabo, saboda girman Allah riƙe kafu zabon, ni ka ban zaɓen. Ko kuwa ai da'awa ce, ko ba da'awa ba ce? Yawa, ai akwai kafu kaza ma ko? Me kafu kaza? Kuli kuli ne kawai za a daka shi a ɗan sa masa wani abu kawai. To tun da ya fi kaza, ka riƙe wanda ya fi kaza, ni ka ban kaza. Ka ga shi kenan a cikin kowane abu akwai da'awa ta ƙarya, abin da za a yi wa kirari amma ba gaskiya ba ne. Wani abun ma da Hausa gatse za a yi wa abun, akasin abun ake so a gaya ma, sai a shagalta da sunkuyan wannan abu. Misali Malam Dogo. Waye Malam Dogo? Wada ne Malam Dogo? Kaga wai maimakon a ɗaya ana faɗa kawai shikenan an yi akasin wannan abun. To akwai irin wannan da yawa. Saboda haka ɗan adam ya ji tsoron Allah, bai san ƙarshensa ba. Yauwa, shine abin da Shehul Islam yake so ya kawo mana a nan. Dan shaidan ya ce yana jin tsoron Allah, gaskiya ne yana jin tsoron Allah? Munafukai wai zaƙi lahum aminu kama amanan nasu qalu anuminu kama amana sufa wai zaƙi lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Haka shaidanu munafukai suke faɗa. Idan aka ce su yi aikin kirki, kar su yi barna bayan ƙasa, su ce a'a, su masu kirki ne. Bayan yanzu akwai wanda zai zo da sigar addini, ya fake ma da alƙur'ani alƙur'ani, amma madamfari ne. Wani ya fake ma da sunan sunnar manzo Allah, sunnar manzo Allah, amma ta damfara ya shigo abin. Ai shi dan damfara asali yana shigowa cikin abu mai kyau ne. Ba da za a dan damfara ya zo ma da abin da yake ba shi da kyau, ai ba za ka yadda ba. Yawa, ta cikin abu mai kyau ake samun mara kyau. Dan shedan ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin, wannan ba hujja bace. Eh, ba hujja bace. Haka shi kansa shedan din na asali, na asali a filin kiyama bayan Allah ya zartar da hukunci, ‘yan wuta za su tafi wuta, Allah ya kare mu, ‘yan aljanna za mu tafi aljanna bi iznillah. To amma fa kafin a baje, shaidan sai ya kira taron gaggawa, zai lacca ta ƙarshe. Haka Alƙur'ani ya faɗa. A filin kiyama bayan an zartar da hukunci, ‘yan wuta za su tafi wuta, ‘yan aljanna za su tafi aljanna, sai shaidan ya ce duk waɗanda ya hallaka ɗin nan, kai ku zo. Sai ya ce duk su zo. Sai ya huduro, in ji Allah. Wato me zai faɗa? Wato yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru. Bayan Allah ya zartar da hukunci, yan wuta su fito, sai shaytan ya tattaro mutane, sai ya huduro. Bayan an zartar da lamari sai ya ce to ku saurara kai, lacca fa zai hadda laccarsa a cikin Qur'ani. Me ya faɗa? Ya ce inna Allah wa'adakum, ya ku ƴan wuta ku sani fa Allah fa ya gaya muku gaskiya, ya muku alƙawari, wa'adal haqqi. Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, kuma alƙawarin Allah na gaskiya ne. Amma wa wa'adtukum, sai na zo ne muku roman baka, na ba ku labarin ƙanzon kurege, eh, fa akhlaftukum, kuma gashi na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultani, amma ba ku sani ni ba da bindiga na zo muku ba, Ba da kwari da baka ba, ba da wuka ba, ba da adda ba, ba da gariyo ba, ba da fate-fate ba. Fate-fate ba na yakuwa ba, kai ba zazzagi. Yawwa, yawwa. Ba fate-fate, wani makami ne wanda ake kiransa fate-fate. To ba da wannan ya zo ba, abin da shaiɗan yake faɗawa ɗan wuta kenan, lacca fa yake. Ya ce ni ba na zo muku da wani makami ba ne min sulɗanin illa an da'autukum, kawai zuwa ne nace ku zo. Eh, fastajabtum li, ba wani bincike, kawai kuka amsa mu. Fala talumuni, ba ruwana. Haka zai gaya musu, fala talumuni, kar ku zarge ni. Sai ya ce me? Walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrihikum, kai ku sani ni fa yau ba ni da wata ƙara da zan iya maganin ku, ba ni da wata ƙara da za a kawo min a ce in kawo ɗauki, ta kaina nake. Wa ma antum bi musrikhi, kuma fa na san yanzu dai da ufa ɗalibu wal madalibu, kowa ya ta kansa. Ai wuta za a shiga ko? Yace ku ta kanku, kowa ya ta kansa, shi ma ya ta kansa. To shedan din kenan a cikin mutane akwai duk wanda zai hallaka ka shedanin ka ne. Fa kana aqibatuhuma.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Zahirin wannan aya da shaidan din wancan da ya hallaka Birsis da shi Birsis din ne ƙarshen su azaba. Ko shi munafiki wanda ya hallakar da Bayahude, su ma dai nan tasniya ce. Ko da yake ba iya mutum ɗaya ba ne, amma na an kawo ifradin mutane biyu ne kurin. To saboda haka da wanda aka batar da wanda ya bata ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sakamakon su, fa kana aqibatuhuma, sai sakamakon su mai batarwar da wanda aka batar, annahuma fin nari, su suna cikin wuta ne, khalidaini fiha, wato aba masu dawwama ne a cikin ita wuta din. Wa zalika jazaa'u zalimina, duk wanda ya biyo tafarki irin wannan haka ne sakamakon waɗanda suke azzalimai. Shine Shehul Islam ya ce su mutane kala huɗu ne. Allah ya kasa mutane kala huɗu. Akwai wanda yake tun azal mai arziki ne, kuma har abad mai arziki ne. Shine abin da ya kawo a nan. Akwai mutane kala huɗu. Wani kaso tun farko masu arziki ne, kuma har ƙarshe masu arziki ne. Kaman suwa? Kaman annabawa, manzanni, asalinsu masu arziki ne, ƙarshensu masu arziki ne. Ina ɗaya labtunsu? Su ne kafirai, waɗanda Allah ya yi su daman tun azal a cikin kafirci suka taso, suka rayu a cikin kafirci, suka mutu a cikin kafirci. Kaga wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn kenan. An fitar da biyu kenan ko? Yawa. Sai kuma akwai mutanen da su kuma ɗaya kasan farkonsu a zahiri masu arziki ne, amma a ƙarshensu matsiyatan lahira ne. To kaga kamar irin su Birsis yana daga ciki, kamar irin su Bil'amu ɗan Ba'ura kenan, suna daga ciki. Kamar shi kansa shaiɗan ɗin, ai farkonsa mai arziki ne, ba limamin cikin aljanna ba ne? Ba shi ke jagorantar mala'iku ba? Aka yi Annabi Adamu ya yana ganin ya san komai, mala'iku suka yi sujada ya ce ba zai ba. To ƙarshensa sai ya ƙi kyau. Akwai kuma ɗaya ɓangaren, farkonsu a zahiri ba shi da kyau, amma azaliya ta rubuta su masu arzikin lahira ne. Kamar waɗanda a cikin kafirci aka yi su, suka taso a cikin kafirai, amma a ƙarshe Allah ya azurta su da kalmar shahada. Ai ana samun irin waɗannan. Shine abin da Shehul Islam ya kawo a nan. Ya ce annasu ala arba'ati aqsami, qismun sa'idun fi lubsatin sa'ada, wa qismun sa'idun fi lubsatin shaqawa, wa qismun shaqiyyun fi lubsatin sa'ada, wa qismun shaqiyyun fi lubsatin shaqawa. Duk mun gama wannan a fassara. Yace sa'idun fi lubsatin sa'ada kal anbiya wa man tabi'ahum, kaman annabawa da wanda suka taso cikin shari'a. Hum su'ada'un fil azali wa hum ya'maluna amala al-akhirah, malabisuhum malabisus su'ada. Wa qismun ashqiya'un fi lubsatis sa'ada, su'ada ka Iblisa wa Birsisa wa Bil'am.
Da kamar su Bil'am, mun riga mun gama wannan. Yace kullihim kana ya'budullah, irin su wasu sun bauta Allah tun a farko kyakkyawan aiki, amma a ƙarshe sai zamana abin babu kyau. Dama shi ma manzo Allah ya kawo hadisi irin wannan ko, inna ahadakum yujma'u khalqu bi batni ummihi ila akhir al-hadis, ila akhir al-hadis. Wannan kenan. Ya kawo kamar irin su Bil'amu, irin su shedan din, kamar yanda yake a nan. Yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Al'umman musulmai masoya Annabi alaihi salatu wassalam, Allah yake gaya wannan. Bayan an kama magana sharrin Yahudawa, an kama magana sharrin munafukai, an ji duk sakamakon su da masu hallaka da wanda aka hallakar. To me ake sai a jawo hankalin al'umman manzo Allah kuma? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda tuntuni sun yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku dawwama a cikin tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, lallai kowane rai ta dubi abin da ta shirya wa gobenta. Shi dan adam dama in ya zo duniya kwanakinsa guda uku ne, akwai jiya, akwai yau, akwai gobe. Jiya me ya faru tun daga farkon Annabi Adamu har zuwa jiyanka jiya ce, yau kuma rayuwar da kake ciki, gobanka kuma inda zaka tunkara ta lahira. To ake so dan adam ya zama a duk lokacin da ya tsinci kansa a wani yanayi, wannan yanayin nasa yanayin abin da zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa, ko ka kafa wala yake so ya kama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kowace rai ta kalli abin da za ta gabatar gobe. In ana nufin gobe, ba fa gobe Litinin ba, ba yau Lahadi ba, ba gobe ta Litinin ba. Allah yana kiran ranar alkiyama gobe saboda Ibran, wato lura da cewa tana nan zuwa, kamar yadda ka san gobe Litinin, to haka gobe kiyama take, za ta iya zuwa ala ayi halin. Ja'a wafdun min Mudar. Maulana Shehul Islami a cikin, tunda wannan aya tana nufin zaburar da aikin alkhairi, duk yanda za ya zama na al'umma tana karuwa da kai, ba tana cutuwa da kai ba. Kana gabatarwa da kanka aikin alkhairi saboda zuwa lahira ba makawa. Ita mutuwa dole ce. Mun sha faɗin wannan. Shi Balarabe sunan mutuwa a gurinsa al-yaqin, tabbas. Abinda Larabawa kafirai suke shakka, in an mutu za a tashi. Wannan shine shakkun da suke yi. Amma ba wani mutum da yake shakkan mutuwa, babu shi. In bai mutu ba, ina babansa? Idan babansa yana nan, ina baban babansa? Idan baban babansa baya nan, ina baban kakan kakan kakansa? Babu. Dole sai an je inda mutuwa ka gaje ta. Yauwa, tashi suke shakku. Ai za mitna kunna turaban. So saboda haka wannan suke kokonto. Saboda haka tunda aya tana nufin me ka gabatar a aikin alhairi. Shi ita duniya kamar mutane ne da suke zuwa tafiya fatauci ko neman kuɗi. Ala sabil misali, wanda suke tafiya Kano to Jidda, ai ana tafiya neman kuɗi Makka ko? Waɗanda suka je suna aiki, suna Makka ko suna Saudiya za a kira kenan. Tunda ko da ba a cikin garin Makka ba, kana ƙasar Saudiya ko a ina kake. Babbar dabara ga wanda ya san ba garin zama ba ne, da ya samu abin da zai samu, da ta samu abin da ta samu, ta aiko shi. Eh? Tunda kada mutum ya fito a cafke shi, askara su cafke shi su auno shi. Tun kafin a auno ka, gara ka auno kaya. Saboda idan aka sauke ka auno ka za a yi, ka zo kana watan gaririya. To so haka rayuwar duniya take. Ka aika kaya, ka ɗaura, ka dinga kaiwa lahira. Ita ce rayuwar duniya. Shine Shehul Islam ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga wasu Larabawa sun zo daga karkara, kabilan Mudar ne, sun zo a cikin tsaraici, ma'ana ba su da tufafin sawa, akwai damuwa ta talauci a tare da su. Wato, amma ga su musulmai. Wannan abin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a ga fuskar manzo Allah bai ji daɗi ba, a ga musulmi cikin wani irin hali. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya so a tara musu kyauta ta sadaka. To sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi, lallai rai ta saurari abin da Ta kalli abin da ta gabatar dan gobanta, liyawmil gadi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne daga abin da kuke aikatawa. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai su yi wannan aiki, sai wannan ya je ya kawo sadaka, aka tara waɗannan mutane kaya na sawa da abinci da abubuwa da yawa, kai har sai da aka fuskar manzon Allah tana walwalwal saboda farin ciki. Shi mai kyauta ne sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamara. Lalle ku ji tsare kanku daga shiga wuta. Menene hanyoyin tsare kai daga shiga wuta? Taimakawa halitta. Manzo Allah ya ce a ciyar koda da tsagin dabino ne. Kai, ayyukan alhairi suna da faɗi. Annabi ya ci gaba walau bi kalimatin tayyiba, koda da kalma kyakkyawa ce. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa daga Munzir ɗan Jarir, daga babansa, ya ce wata rana mun kasance a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon rana, sai ga wasu mutane sun zo manzon Allah. Mutanen suna cikin tsaraici, sun sassanya wato fatu a jikinsu ko kuma a baya suka sa a jikinsu, sun rataye takubba. Gaba ɗayansu daga ƙabilan Mudar ne, wato kusan gaba ɗayansu daga ƙabilan Mudar ne, kai dukkansu ma daga ƙabilan Mudar ne. Ganin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu cikin irin wannan hali na talauci na wahala, sai a ga fuskar manzon Allah ta canja. Wannan nassin hadisin muke fasarawa ba, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin waɗannan mutane na talauci. Saboda haka kullum abin da yake so masu akwai su duba talakawa su taimake su, ba sai wani ya roƙe ka ba ya karya billansa. A'a, mutum daga fuskarsa akan iya gane yana cikin damuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida ya fito, ya umarci Sayyidina Bilalu, Sayyidina Bilalu ya sanar da mutane, ya yi kiran sallah. Annabi ya yi sallah, ya ci gaba da huɗuba, ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Cikin Suratul Nisa'i wannan aya take. Ma'ana ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wane ne rai ƙwaya ɗaya? Annabi Adamu. Ya halitta wa wannan rai ƙwaya ɗaya matarsa, Annabi Adamu da Hawwa'u kenan. Ta dalilin Annabi Adamu da Nana Hawwa'u aka yaɗa mutane da yawa a duniya. Ku ji tsoron Allah da kuke cewa ai muku dan Allah, kuna magiya dan Allah, kuma kuna cewa ai muku dan zumunta. Allah mai kiyaye ayyukanku ne. Manzo Allah ya jawo wannan aya har zuwa ƙarshen ta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanci wannan aya ta cikin Suratul Hashiri. Shi sa Shehul Islam ya kawo wannan, ya hada da wannan aya wacce ta zo cikin Suratul Hashiri, wato wattaqullaha, wato ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad ɗin nan. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jawo wannan aya. Kaga shine mahallin shahidin abin da ya kawo hadisin ai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa haka, mutane suka dinga kawo kuɗaɗe, suna kawo dirhamai, suna kawo tufafi, suna kawo abinci, har sai da aka ga ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fari. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo min al-ansari, daga cikin mutanen Madina, da ɗauke da abinci, hannunsa ma ya kasa ɗauko wannan abincin. Sannan mutane suka ci gaba da yin haka, aka tara musu kaya masu yawa, sai ga fuskar manzon Allah tana fari. Annabi sai ya ƙara da wani hadisi yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya kafa wani aikin alhairi wanda shari'a ta karɓa, to yana da wannan ladan aikin da adadin ladan wanda suke koyi da wannan aikin, da kuma ba za a toye musu daga ladan wanda suke koyi da shi ba. To haka ɗaya lamtun wanda ya kawo wani abu na sharri, to yana da wannan sharri, yana da zunubin sharri da sharrin wanda duk suka yi koyi da wannan sharrin. Wato abin da ake nufi, mutum ya kalli me ya aikata ake koyi da shi na alhairi. Shine dalilin wanda zo su ma kaddaman ligat. To duk wanda ya kafa aikin alhairi, ya sunata aikin alhairi, to duk wanda ya koyi da shi, wannan wanda ya kafa din na asali yana da percentage din da za a bashi kwatankwacin abin da duk mutane suka yi. In sun samu lada 10 10, in su 10 ne, kai lada 100 za a baka, in ji manzon Allah. To haka in sharri ne, haka mutum zai kasance.
To shi sa mutum ya san me zai kafa. Wannan hadisi da wannan aya ta isa wa'azi. Mutum idan yana raye tunanin me ya kafa na alhairi. Kai dan uwa, da aka tambaye ka a rayuwarka me ka taba kafawa na alhairi wanda ake koyi da shi, idan baka taba yin haka ba, to ka je kai tunani ka kafa wani abu na alhairi wanda za a ce an yi koyi da kai, an kwaikwaye ka. Idan kuma mutum sharri ya kafa a cikin mutane, to ya kansa kiyamul laili, ma zai kashe wannan sharrin tun kafin ya mutu. Tun idan ya mutu, akawun ɗinsa ba bai mutu ba na sharri, ya dinga jin alat ɗin sharri a lahira ke. Haka in ji manzon Allah. Wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne wanda Imam Muslim ya kawo shi. Kuma shi mutum ya dasa sharri, idan mutane suka je suka yi sharrin da za a ba su zunubi goma goma, in sun kai su 10, zunubi 100 za a kai masa lahira. Shine waltan zanno sun ma kaddamar ligat. A cikin kitabun zakati ma Muslim ya kawo wannan babin nan na zaburar da mutane a bisa aikin sadaka, ko da da tsagin dabino ne, ko da da kyakkyawar kalma ce. Manzo Allah ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaka, kyakkyawar kalma sadaka ce. Kuma sadaka tana tsare mutum daga shiga wuta. Imam Muslim a cikin hadisi na 1691 ya kawo wannan. Akwai al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su, wallahi idan ba alhairi suka yi ba, ba sa jin daɗi. Idan ba su bayar da alhairi ba, ba su ciyar ba, ba su kaza ba, sai su shiga cikin takura. Ko kuma wanda Allah ya ba su mammako ne, su kankami ne, kankamu ana kira su mammako, mai mammako ko a cewa ne yana da mammako, marowaci kenan. Wata lahaja tana cewa kankamu, fasa kankamin kamora kenan, fasa kankamin kamora, wato furar danko ne a shekarar damu, amma ba a samu ta kurɓa ba saboda bala'i. Allah ya raba mu da irin wannan.
Amin.
Zuciyarka ta fari, a ƙaru da kai, mutane su ginu da kai, su kafa alhairi da kai, ka kafa musu alhairi. In kai haka ka huta. Su Turawa wato da yake ba tauhidi ne da su ba, ajalin mutum in ya zo mutum mutuwa yake. Amma shi bature wai a fahimtarsa cewa duk mutumin da yake yin alhairi ya bayan nan, ya bayan nan, ya kafa alhairi nan, wai tsawon kwana, wai daɗewa yake a duniya, baya mutuwa da wuri. Shi abin da bature ya ɗauka kenan. To wato musulunci ya kafa mana wannan. Duk mutumin da ya saba wa kansa hidima a cikin al'umma, in bai wannan hidimar ba, zai ji duk baya jin daɗi. Mun taɓa zuwa wata ziyara a wani gari wanda ba sai na ambaci garin ba. Akwai wasu family wanda alhairi suka saba yi, to alhairin kuma abin da za a yi alhairin babu. To saboda babu, kawai kuka kawai suke su, tun da sun tuna suna yin alhairi, to kuma babu abin yin alhairi, sai kuka, saboda sun saba yin haka. Kuma wannan al'ada ce, kamar yadda muka faɗa a karatukan baya, duk mutumin da yake gina alhairi, to ko da ba musulmi ba ne, Allah sai ya tabbatar masa da alhairinsa, sai Allah ya kare shi daga cikin wasu abubuwa. To balantana kuma a ce kana yi ne a cikin tutar musulunci. Shine wato waltan zannar sun maƙaddamar ligadin. Yanzu da ni ake da kai ake, kowa ya tunanin me yake yi dan gobe. Kada ka zama cinye yanzu ɗan gaggawa, wato gaggawa ɗan duniya na yanzu kawai, tun a tasha ka cinye guzurinka, baka zan kuma tafiya ce ta shekara dubun dubata ba. Kai tunani mai ka aika lahira. Waltan zo na sun maƙaddimar ligat ai liyawmil qiyama taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Shine abin da Malama Shawul Islam ya kawo ga hadisin nan mun gama magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Tunda an kirawo muminai su kafa ayyukan alhairi tun a duniya, su aika da shi lahira, su dasa mutane akan aikin alhairi, to sai aka ja hankalinsu kuma: wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zama kamar waɗanda suka manta da Allah, ai suka bar Allah kenan, suka bar ambatan Allah, suka bar hidima a cikin janabi na taimaka addinin Allah. Fa ansahum anfusahum, sai ya mantar da su kawunansu. Wanda ya san Allah ya san kansa, wanda bai san Allah ba bai san kansa ba. Idan bawa ya manta da Allah, kenan Allah sai ya manta da shi, ma'ana Allah sai ya bar shi. Wanda ya bar Allah, Allah sai ya bar shi. Ne ta'arrad ila Allah fi raha'i ya'rifuka fi shidda. Shi Allah baya mantuwa ai.
Saboda dai a yare ne don ka gane da mantuwa din. In ka bar lamarin Allah, Allah sai baka. Amma in ka kula da Allah, sai Allah ya sanar da kai shi, sai ka manta ma da kan naka, Allah ka sani. Wanda ya san Allah ya san kansa. Duk wanda ya san Allah ya san Allah ne komai da ikon komai, ya san gajiyawa kansa, to ya san kansa ba komai ba ne. Daman sai ba kai za ka yi, amma in dai da kai to ba za ka je ko ina ba. Wanda ka kalli kanka to ba to shikenan, in dai akwai ka to shikenan. Dalalun bi zatillahi ainu hidaya. In ka bace sai ka rayu, amma in dai ga ka to ba za ka rayu ba, sai in ba kai za ka rayu. Haka haka halara take yi. Amma idan ya zama kullum kana da wayo, kanka kake gani, kanka kake gani, babu inda za ka je. Kamar amfanin gona ne, duk abin da ya ga ya amfanar da mutane, sai da abin ya ƙare sannan ya dawo. Sai babu ake samun akwai. Eh, amma dai akwai ka to shikenan ba kai, amma in ba kai to akwai ka. An gane ai? Yawa. In ka koma gurin masu agric science ko agriculture, masu noma, idan mutum ya zuba masara, ya binne masara a ƙasa ko gero ko dawa, in dai wannan dawa tana nan a dawa to ba za ta amfana da kowa ba. Sai ta riɓe tukuna, sai babu ita ta zama riɓaɓɓiya, ta fito ta yi ganye. Nan da 'yan wasu watanni sai ta fitar da ƙwaya 100. Amma in dai ba ta fana'i, wallahi ba za ta yi baƙa'i ba. Haka ɗan adam yake, sai ba kai za ka rayu wallahi. An gane ai ko? Al-insanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu. Yawa, to wannan shine a taƙaice. Kowa ya je yau kansa wannan. Yawa, inda so ba wayo ko? Shine abin da wato fa an samu anfusa, sai Allah ya mantar da su kawunan su. Bai san kansu ba. Wanda bai san Allah ba bai san kansa ba. Kana gani kai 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 kai. Wato kawai kana ganin kanka ba ka san Allah ba. Dai mu ci gaba kawai. Shine an tuqaddimu laha khairan. Ku gabatar da alkhairi ga kawunan naku. Ulaika humul fasiquna, waɗanda suka ki kulawa da lamarin Allah su ne waɗanda suke fasiquna, masu fita daga cikin da'irar bin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
La yastawi ashabun nari, da yan wuta da yan aljanna ba za su zama daidai ba. Ha, ba ɗaya ba ne ai. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ai da wanda suka sani da wanda ba sani ba za su yi daidai ba. Wani mai waƙa yana cewa da mai kyauta da mai rowa Allah bai yi su daidai ba ko? Da malami da jahili Allah bai yi su daidai ba. Da ɗan wuta da ɗan aljanna ba iri ɗaya ba ne. Yawwa, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Wato ashabun nari wa ashabul janna la yastawi. Da yan wuta da yan aljanna ba iri ɗaya ba ne. Ashabul jannati, yan aljanna, humul faizuna, su ne masu samun rabo. Allah ya samu daga cikin su. To ka san ai kirarin ma da ake mun kenan, lakabin da aka yi mun kenan, ko dan aljanna ko? To tun da ni ba ni na sa kaina ba, ai ba zan ce a'a ba. Ko kuwa ai wani ya bugo waya mana wani program, wai ana ce ma dan aljanna kaza kaza, na ce a'a, ni ba ni na sa kaina dan aljanna ba, yara ne. Kuma ni ba mahaukaci ba ne a ce man dan aljanna ce ni dan wuta ne, ni mahaukaci ne? Ai iya ƙarshen lamari ce Allah ya sa haka kawai. Yauwa, gaba ɗaya mu ko kuwa? Yauwa, to saboda haka wato Allah ya ba mu aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗi irin matsayi da Allah ya baiwa Alƙur'ani da girman Alƙur'ani, wanda al'umma suna karanta Alƙur'ani amma wasu majubai da bai san abin da ake faɗa ciki ba. Allah ya ce to wannan Alƙur'anin fata a kan dutse aka saukar da shi. Da dutse aka baiwa ji da gani da motsi irin naku, to in aka karanta masa Alƙur'ani dan daƙewa zai yi bindiga. Amma kai ɗan adam ƙe mudugus a karanta ko kuka ba ka yi ƙiri da kai. Allah ya ce:
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Law anzalna hadha alqur'ana, da a ce mun saukar da wannan Alqur'ani ala jabalin, akan dutse, qara'ahu Jibrilu, Da a ce mala'ika Jibril karanta wa dutse wato wannan alqur'ani, a ce a saukar da alqur'ani akan dutse, Allah Tabaraka wa ta'ala ce la ra'aitahu, da ka ga wannan dutsen, khashi'an, yana mai tsoron Allah, mutasaddian, mai kekkecewa, saboda mai min khashiyatin lahi, saboda tsoron Allah. Shi dutse da shi a karanta Qur'ani bindiga zai, amma dan adam ana karanta masa sai ga yana ta hayaniyarsa ma kawai, yana ji kamar hira ma ke masa. Shedanu ko kan ce aljanu da suka halarci manzon Allah yana karatun Alqur'ani, ca suka yi, jama'an mu ku yi shiru. Aljan fa wai zarabna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. To Allah ya ce da dutse ya kaso kawai, wallahi da sai ya ji tsoron Allah ya yardiddige saboda tsoron Allah. Wa tilkal amsalu, irin waɗannan misalai fa, nadribu halin nasi, muna buga su ne ga mutane, la'allahum yatafakkaruna, dan su yi tafakkuri. Alqur'ani ba wasa ba ne. Shine shawar Islami a nan mun koma baya kaɗan, mun karanta nassin ne, amma ya ce qara'ahu Jibrilu, malaika Jibrilu ya karanta alqur'ani, ya karanta waɗannan ayoyi. Wa ba a yadahu ala rasi, sai Jibrilu ya ɗora kansa, hannunsa akan kansa, saboda Jibrilu yana zuwa manzon Allah da sigar mutane ne. Akwai wani kyakkyawan balarabe ana kiransa Dihiyatul Kalbi, shine yake wato da wannan sifa Jibrilu yake zuwarwa manzon Allah. To lokacin da ya karanta waɗannan ayoyi, saboda waɗannan ayoyi lau anzalna hazal qur'an zuwa ƙarshen wannan sura suna da asararai da yawa. Akwai asararai da yawa da Allah ya ajiye a ciki, kuma manzon Allah ya yi bayani, bayan Allah sun yi bayani. Jibril da ya ɗora hannunsa a kansa da ya karanta waɗannan ayoyi na ƙarshe, wa fa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kama fa'ala, shi ma manzon Allah sai ya ɗora hannunsa a kansa. Ƙala, manzon Allah ya ce, man qara'a hadhihi al-ayata ila akhir sura, daga law anzalna ko law anzalna, yana ce law anzalna ai da Warshu muke magana ko law anzalna kuma muna magana da Hafsu ne ko? To wanda ya karanta daga law anzalna zuwa ƙarshen sura ko law anzalna zuwa ƙarshen sura, in ji manzon Allah, duk mutumin da ya karanta waɗannan ayoyi, wadi'an yadahu ala rasi, yana mai ɗora hannunsa a kansa, fa inna Allaha yukhruju min jasadihi kullu illatin, duk cutar take jikin mutum an rasa kanta, an rasa gabanta, an rasa baya, an auna an auna, wanda ya karanta sai Allah ya fidda shi. Maganin samun lafiya ne, in ji manzon Allah. Eh, in ji manzon Allah, kullu illatin la yakunu fi jasadi maradun illa shafahu Allah. Ba wata cuta za su shiga mutum. Abinda ake nema da kai imani, ka ɗora hannunka a kan kanka ka karanci lawan zalla zuwa ƙarshen aya, zuwa ƙarshen sura, illa shafahu Allah. Kowace iriyar cuta ce, in ji Annabi Muhammadu, wallahi sai Allah ya ba mutum lafiya, illa sam, in ba mutuwa ba. Mutuwa ba makawa, kullu nafsin za'iqatul maut, amma in dai ba mutuwa ba sai an samu lafiya. Haka Imamu Suyuti ya fita a cikin Durrul Mansur daga Kadibul Bagadadi a cikin tarihin nan nasa yake cewa an ba'ana Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ya ba mu labari al-Hafiz, shi ma an ba'ana Abu Tayyib Muhammad bin Ahmad bin Yusuf an bin Ja'far al-Maqari al-Baghdadi, yu'rafu bi Gulam bin Sambus Shambus, wa yake cewa an ba'ana Idrisu, Idris ya ba mu labari dan Abdul Karim al-Haddadi, kala ya ce qara'atu ala Khalaf, malam Khalaf na karanci wannan aya ko ayoyi na ƙarshen suratul Ashar a gabansa. Falamma balagatu hadhihi al-aya, ina zuwa daidai wannan aya law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin ɗin nan da na zo, qala sai malam Khalaf ya ce ba ya daka ala ra'sika, kai dora hannunka akan ka. Wani sirri ne daga Allah, daga Jibrilu, daga manzon Allah. Dora hannunka akan ka. Fa inni qara'atu ala Sulaim, na karanci wannan ayoyi a gurin Sulaim. Lokacin da na zo wannan aya sai ya ce daga hannuna dora a kaina, sai ya ce min shi ma ya karanci waɗannan ayoyi a gurin malam a Amashu. Da ya zo daidai wannan gurin malam a Amashu ya ce dora hannunsa a kansa, sai ya dora. Shi ma malam Amashi ya ce ya karanta a gurin Yahaya dan Wasa, da ya zo daidai waɗannan ayoyi ce ɗora hannunsa a kansa.
Shi ma Malam ya ce ya karanta ne a gurin Alƙama da Aswad, suka ce da shi ya ɗora hannu. Haka dai hadisi ne musalsili wanda yake wane daga wane daga wane. Suka ce ɗora hannuna a kaina, suka ce fa inna qara'ana, mu ma haka muka karanta, muna karanta wannan ayoyi ala Abdullahi, a gurin Abdullahi dan Mas'ud kenan, masanin Qur'anin nan na gaban manzon Allah. Falamma balagana hadhihi al-aya, da muka karanci waɗannan ayoyi muka zo daidai nan a gurin Abdullahi dan Mas'ud, kala sai ya ce mana ba'a aidiya kuma ku dora hannayenku ala ru'usi kuma akan kawunan, fa inni qara'atu ala nabi, na taɓa karanta waɗannan ayoyi ni ma a gaban manzon Allah, ji Abdullahi dan Mas'ud. Falamma balagatu hadhihi al-aya, da nazo wannan aya, qala li, sai manzon Allah ya ce da ni ba aya da ka dora hannunka a dara aska akan ka, fa inna Jibrila lamma nazala, ni ma malaika Jibril yayin da ya sauka bi hadu waɗannan ayoyi ilayya gare ni, qala li, haka yace mun ba aya daka ala ra'sika, dora hannunka akan ka, fa inna shifa'u, waɗannan ayoyi law anzalna zuwa ƙarshe waraka ce min kulli da'in, daga duk wata cuta, illa samu, in ba mutuwa ba, samu almautu. Wannan yana cikin Addurrul Mansur, juz'i na 8, shafi na 121. Wannan magana ɗaya kenan daga cikin asararan da lanzala ta tattaro. Kuma ga lokaci ya cin mana, dole mu tsaya ana. Gobe za mu ci gaba akan menene asararan waɗannan ayoyi. Ta tattaro asararai da yawa. Yana da kyau yan uwa su dinga zuwa da wuri, don mun yi bayani wucewa za mu sai ba rikodin kuma za ka duba ba. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Waɗanda suke zuwa ake ishtiraki da su ake raya wannan guri daga nesa da kusa, mazajensu da mataye, manya da yara, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.